A matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, na siya wannan kek ₦1,100,500. Ka kawo kuɗi, Audu, ka ba su kuɗi.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata fitacciyar 'yar TikTok mai suna Maryam Kimono an yi mata kyautar naira 1,500,000 a birthday ɗinta. Wannan labari da ya fito ne bayan wani faifan bidiyo da ya yi going viral, wato ya tafi cikin masada na TikTok, inda jama'a da dama suka yi ta cece kuce kan wannan kyauta da aka yi wannan mai suna Maryam Kimono. A halin yanzu dai wani alhaji shine ya je birthday, inda ya ce a matsayinsa na mai ƙaramin ƙarfi ya siyi birthday cake ɗin da aka yi wa ita wannan Maryam Kimono a kuɗi naira 1,500,000. Wanda bayan an sake wannan bidiyo a masana'antar TikTok, to daga nan ne fa jama'a suka fara cece kuce kan wannan kyauta da aka yi wa Maryam Kimono a birthday ta, wanda a comment section za mu leƙa, amma kafin nan ku fara ganin faifan bidiyon, amma kafin nan again ku danna min following.
In advance. Daga ƙarshe ne, abin da zan iya siyan wannan kek a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, na siya wannan kek ₦1,100,500. Ka kawo kuɗi, Audu, ka ba su kuɗi.
A ina Audu kuɗi? Audu kuɗi, ka mana kuɗi ₦1,100,500 nan. Jama'a, da Allah dan koma baya. Ina zuwa. A hankali da Allah jama'a, ku tsaya, kowa zai gani. Ɗaya. Uku. Kuna gani? Kun gansu lakadan ba ajalan ba? Kun gansu? Kun ga kuɗi lakadan ba ajalan ba? Maryama. Kun ga kuɗi? Kun gansu? Lakadan ba ajalan ba? Naira miliyan
1,500,000.
To, barka da dawowa. Bayan ganin faifan bidiyon irin yadda aka yi warkajami walle da kuma shashewa a wannan faifan bidiyo na birthday, yanzu kuma za mu leƙa comment section, inda comment na farko ya zo daga kan Maryama kamar yadda kuke gani a sama, inda ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna nan akan 200,000 za mu rasa mahaifiyarmu, Allah kai mana arziki ta hanya madaidaiciya." To amin Maryama, Allah ubangiji ba mahaifiyarki lafiya. Sai kuma akwai comment na gaba mai suna Abu Ashna, inda ta ce, "Maryam big girl." To sai kuma inda comment na gaba Nasir Hussein ya ce, "Allah ya tsine wanda ya ce babu kuɗi sai dai rashin taimako." Kana kuma Valuwa ya ce, "Ikon Allah ne bona ne, Allah dai ya kyauta, amma ni ba zan iya wannan almubazzaranci ba." Kana comments na gaba kuma shine inda CEO Hasni Gores Enterprises ta ce, "Mazan Maiduguri, ku ga yadda ake abin arziki. To mazan Maiduguri, gare ku ga yar garin ku na cewa ku gani yadda ake yi." Kana kuma Baby Fari ta ce, "Allah ya sa matar shi ta ga bidiyo, akwai bala'i." To yan ta da zaune tsaye. Sai kuma Abba Wais ya ce, "Kai talauci kutumar ubanka, a'udhu billahi." Wannan shi kuma ya danna talauci a can. Sai kuma Official Lana Diamond ta ce, "Ikon Allah, talakawa suna nan suna neman abin da za su ci, amma gashi an zo an yi wata kyautar miliyan 1 har da rabi." To wannan shine muka kawo ƙarshen comment ɗin. To da fatan dai Allah ya kyauta, amin. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma following da like da kuma mene dai. Ku danna min following da sauransu. Nagode.